Yanzu ina ga ganin wannan abin da ya faru a Benue State, ina ga ya ƙara tabbatar mana da cewa Omologo mutumin kirki ne. Mun ƙara ganin cewa tabbas Omologo nagari ne, yana son mu ne, yana son kuma ci gabanmu gabaki ɗaya. Yanzu mutane ne aka yi ta ƙona su da ransu fi sabilillahi. 'Yan adam bil adama da 'ya'ya da iyayensu da matasa da tsofaffi, haka aka shiga aka yi clearing garin. Kuma azaba ta wuta aka ƙona su da wuta, da wuta aka ƙona su. Yanzu sun mutu kenan, shi kenan. Kai assuming cewa waɗannan mutanen da aka kashe 'yan uwanka ne, ko da ɗanka a ciki, ko da mahaifinka a ciki. Yanzu wani bawan Allah da aka yi bidiyo da shi yake cewa akwai baban shi a ciki, akwai ƴan uwan shi, ya ce guda 20 aka kashe gabaki ɗaya a cikin abu. Ina ganin kamar shi kaɗai ne ma ya tsira. Yanzu wannan ka gaya mun, me za ka gaya mai, me za ka gaya mai akan wannan gwamnatin ya saurare ka? Me za ka gaya mai, me za ka gaya ma wannan akan wani magana ka ce mai wannan Fulani ne ya saurare ka, ka ce mai wai Fulani mutanen kirki ne ya saurare ka? Ka isa ka gaya ma wannan cewa Fulani mutanen kirki ne bayan ya ce yana ji suna yare, ya tabbatar da cewa 'yan Fulani ne suka mai wannan abu? Ya kamata mu dinga tunani, mu dinga lissafi. Wannan magana ita nake ta yi kwanaki. Wannan magana ita nake ta yi kwanaki. Ana ta wai magana wai ai ba wai Omologo wai ba shi ba ne matsalas. Matsalar manyan ne daga sama. Matsalar manyan, wane ne yake ɗora manyan a sama? Wa yake ɗora manyan a sama? Ƙuri'unmu da su ake amfani ai. Ai da ƙuri'unmu ake amfani, duk da ake cewa wai ƙuri'unmu ba su menene vote ɗin ba su counting da sauransu. A gwada a gani mana. A gwada, kar mu zaɓe su, mu rufe idon mu haƙura da taliyas mu gani. Mu haƙura da taliyas. Mu haƙura da 20,000 ɗin nan da wannan gayan yake zuwa ya raba muku. Ku haƙura ku daina ansa, ku ga me zai faru. Ku ga me zai faru. Matsalar mu tana da yawa a arewa. Tana da yawa a arewa. Yanzu akwai imani kenan a zuciyar wayannan mutanen. Yanzu duk abun nan da ake yi, yanzu Rarara yana nufin shi bai sani ba, bai gani ba, bai gani. Kun taɓa jin yayi waƙa akan irin wannan abu? Kun taɓa jin Rarara ya fito yayi waƙa akan irin wannan lamarin, wai wani abu ya faru, an kashe su waye, an yi waye waye waye, ku ga ya zo yana magana, ko kuma yana ɗaga hankali akan gwamnati? Babu ruwansa. Babu ruwansa, saboda me? Kawai aljihunsa, burinsa kawai aljihunsa, in dai sun cika shi kenan. In dai sun cika shi kenan kawai. Wai wannan tsarin da ake ciki, wai ita kake fitowa kake ihu, wai kana wai Omologo, Omologo, kuma wai kowa wasu an bi ana ta wani bidiyo, ana jin daɗi, ana rera waƙa, ana rawa, ana tsalle. Saboda kawai 100,000, 200,000, saboda 100,000, 200,000 an baku shi kenan hankalinku ya tashi. Haba, haba. Wannan zigawun da ake, shi yasa na ce dan Allah dan Annabi, dan Allah dan Annabi, ya kamata idon mu yanzu ya buɗe. Mu daina zaɓe wai dan abin da wane ya ce mu zaɓa, ko kuma a'a wane yana kan ƙungiya kaza shikenan, wane yana bin party kaza sai ka je kawai shikenan. Da abin da ya zuga ka da yayi waƙa ta shiga gari kawai, ku kuma kawai wakan ta yi daɗi, eh ai waƙa kaza, ai wane ma ya ce a zaɓi wane, shikenan ya ku je ku ta danna kuɗa ku. Wannan nan wai waye shi ne? Waye shi ne? Eh, waye shi? Sai a zo a yi ta wani zuga mutane. Na rantse da Allah, wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin mutanen da suke jefa wannan ƙasan a wannan yanayin da muke ciki, musamman mu 'yan arewa nan. Mu ba mu da ra'ayin mu, ba mu da hangen nesa, ba mu da tunani, ba mu da lissafi. Kawai duk abin da ya zo kawai shikenan kawai. Da zaran kawai wani ya zo ya ce, wani celebrity ya zo ya ce ko ku zaɓi wani, kawai ku je ku zaɓa. Sai ku je kawai ku zaɓa. Eh, ba mu da ƙwaƙwalwa ne mu a cikin kanmu, ba za mu iya tunanin waye ya kamata mu zaɓa, waye ba za mu zaɓa ba. Kawai sai dai abin da kawai aka je mutum ya karɓo kwangila, ya je aka cika mai aljihu, shikenan kawai ya zo ya ta samu a gaba. Sai ku kuma manya-manyan sai ya bi ku gaba ɗaya ya rarraba muku ɗan 100,000, 200,000, 500,000, shikenan kowa kawai hankalin sai ya tashi, sai ku ta yaudaran mutane, ku ta yaudaran masoyanku, kuna zuga su, kuna cewa ai wani za a zaɓa, wani shine alheri. Kuma a zuciyanka ka san fa alheri ba ne. Abin da ke mun takaici shine a zuciyan shi, shi karan kanshi da waɗanda suke abin sun san wannan nan azzalimi ne, amma haka za su rufe ido su shafa wa idon su toka, su shafa ma idon su toka, su zuga ku a zo a zaɓi wannan nan saboda kawai abin da za su samu ne, abin da za su samu ne. Ku kana zaune wai kawai shikenan wai a zo a ce ai malamai an yi consensus, an ce a zaɓi wani ne ai, ai an ce a zaɓi wani ne ai. Wannan rikicin da ake cikin yanzu ba har da bakin su ba su ma ba a ɗaga mana hankali akan Muslim Muslim ba a garin nan ba ai ba. Aka zo muka ta wahala, aka zo aka zaɓi wannan abu, ba irin wahalar da ban sha ba da wannan zaɓen. Lokacin ina bautan ƙasa aka yi wannan zaɓen, na tun ba irin wahalar da ban sha ba. Wallahi ba zan manta lokacin na ce ni ba zan je ba, aka tura ni cikin wani ƙauye, wani ƙauye ana ce mai Rido, ƙauye ana ce mai Rido a Kaduna.
Haka na je wurin nan as presiding officer. Na je na dinga shan wahala, na dinga shan wahala cikin mutanen nan babu imani a zuciyarsu. Kana kallo, ka san yadda kabilanci yake a Najeriya. To haka muka shiga cikin garin nan ba musulmai, kawai tsoro ma kawai ya ishe ka. Kana tsoron ma kai Hausa, kana tsoron ma kai Hausa ma a gane wannan musulmi ne ma faɗa ya tashi a wurin a je a kashe ka a banza. Sai dai kai ta turanci kawai har aka gama, saboda ka samu dai ka tsira da mutuncinka, ka tsira da ranka. A irin wannan ƙasan da babu aminci, wai kawai wani wai sai ya fito wai yana wani waƙa, yana rera mutum, yana zuga mutane, ba irin waƙoƙin da bai ba akan wannan bawan Allah. Ni abin da yasa nake emphasizing akan shi, shine wanda yafi kowa daga hankali. Rarawi yafi kowa zuga mutane akan abin nan. Kuma ana cikin kisan, a ran da aka kashe wasu ma, a ranan sai gashi an ƙara sako wasu waƙoƙin, ana ta yaban mutumin, ana nuna mutumin arziki ne, ana ta faman kuranta shi, ana ta faman kambama shi. Dan dole dai dole sai an cire wa mutane tunanin cewa wannan mutumin mutumin banza ne. Sai an saka mutane a zuciyansu sun fara ganin cewa wannan mutumin kirki ne, sai sun manta da kisan da aka yi wa mutane da komai da komai. Inda an taɓa ƴan uwansa ko kuma da ƴaƴansa a cikin wannan abun, wallahi tallahi ba zai waƙan ba, ba zai yi waƙan ba. Da duk wannan insurgency da sauransu da suke faruwa a ƙasar nan, a ce abin ya danganci wasu nashi, ya sami direct family shi ya taɓa su, wallahi ba zai wannan abun ba. Amma mutum a dinga abu kaman baka ganin me ke faruwa, kaman ba ku ganin me ke faruwa. A ba lalla a wannan tsarin yanzu duba mutanen da aka kashe, ka duba an kashe mutane kiri-kiri. Abin yanzu ya zo kuma yana nema ya juya, yana nema ya juya. Yanzu gashi nan yan garin haka suka tarkato wasu shanayen waye nasu, ko gwamnan su ne ko waye, suka koro su, har da yan Fulani da ke kula da shanayen. Yanzu suka kashe yan Fulanin, shikenan nan sai a fara a yi sun kashe yan Fulani guda kaza kaza, mu ma nan a tare su, sai a tare, sai a buge, sai a yi waye can, su ma su ƙara tarewa, shikenan an haɗa mu rigima, an haɗa mu rigima can, su kuma sai a ci gaba da tura musu kuɗi. To rikici ya barke a ƙasa, ƙasa ba zaman lafiya, sai shi complain cewa fa to yanzu ƙasa ba zaman lafiya fa, gari kaza da gari kaza ba zaman lafiya. Shikenan sai a ci gaba da turo musu kuɗaɗe daga ƙasar waje, sai su ci gaba da rabawa. Abin da fa ake kenan. Saboda rigimar da kuke yi ba zaman lafiya, sai a turo kuɗi na tallafi da za a tallafa wa mutane, sai a danne, kuma ba za a bamu ba, ana bamu ne, an taɓa bamu, ba a bayarwa, ba a bayarwa. A ba da Allah, Allah dan annabin mu waye, in an zo wannan zaɓen ka fita ka zaɓi ra'ayinka, kar ka bari, ban cire maka kowa ba, ba celebrity, ba malami, ba waye, ka zaɓi abin da ranka ya maka. Yawwa, ba malam wane ya ce a wane za mu zaɓa ba, ba ruwanka da wannan maganan. Magana banza ce, magana wofi. Yawwa, magana banza ce, magana wofi. Tun da ake wannan kisan kun taɓa jin sun fito sun jagoranci wani abu mai ƙarfi? Eh, kun taɓa ji sun fito? In ba kawai dai ai wa'azi ba, an taɓa akwai abin hai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ku je ku duba bidiyon da Very Dark Man yayi. Ku je ku duba bidiyon da Very Dark Man yayi. Wurin ya je fa yayi bidiyo ya nuna gashi nan yanda aka kona mutane, ga sunan lined up, ga sunan wasu, ga sunan choked a daki, wasu duk ga sunan aje su. Akwai wanda ya je wannan? Akwai a cikin sun waɗanda suke zuga mu mazage Muslim, mu zaɓi Muslim Muslim din, akwai wanda zai iya zuwa wannan abun? Wallahi ba za su iya zuwa ba. Tsoro kaɗai ba zai iya bar su ba. Wallahi tsoro kaɗai ba zai iya barin su je ba. Za a yi losing wani abu, za su rasa wani abu da suke samu, za su rasa wani abu da suke samu. Sai rigima ya balle ne tsakanin dariƙa, Izala, waye da waye, shine ai ta ihu, ai ta ihu, atakshawnahum, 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 ai ta wani atakshawnahum. Amma abin da inda ya kamata ku nuna eh ba tsoron, an amintar da ku daga tsoron da gasken, ku tashi mutane su ga cewa kuna yi din, ba za ku yi ba, ba za ku yi ba. Ba maganan wai Benue State wai ba wai musulmai ba ko me inda aka kashe musulman ma guda nawa kaga sun je sun yi abin daga Rarawun hasu din, daga Rarawun hasu din, hasu mawakan masu ziga kun a zaɓuwa na din, dukansu, dukkan masu ziga kun yau su fito suna wannan kalangun, ana waye, ana ihu, ana cewa ku zaɓi wane, wane shine alherin mu. Wane ne a cikin su ya taba zuwa ya share ma wasu hawaye akan irin waɗannan abubuwan da ke faruwa, ko muka ga yayi tsaye akai? Waye su? Waye su? Waye families din kuma da ya je tsaya mawa? Babu. A ba Allah, kawai dai a zo media ai ta fama haya gaga, ai ta hauka, ai ta haushi kawai ma malam. A ta tsaya ai abin da ya kamata ba. An kashe mutane kamar ba a kashe mutane ba, ba ma wani abu da ake shirin yi akan abu. Shikenan haka za a manta da su. Shikenan kawai su an kashe su, an kashe banza, an kashe wofi. An kashe su, an kashe banza, an kashe wofi. Ka je ka zaɓi ra'ayinka, yawwa, ko kashi ka ga dama ka dangwala ma ƙuri'anka, ba wani magana musulmi da za a gaya ma. Ko arne ka zaɓa baka da laifi wurin Allah. Yawwa, yawan ana zaɓe, in aka ce yau ana siyasa, ko musulmi ya tsaya nan, arne ya tsaya, ka je ka dankara ma ra'ayinka. In kafiri ne ka dangala ma, baka da wata matsala, baka da matsala. Na gaya muku, baka da wata illa, baka da laifi. As long as zuciyanka tana baka cewa wannan shine zai mun gyaran ƙasata, wannan shi zai abin da nake so, shine zaka zaɓa. Ba wani musulmi da zaka zaɓa. Yawwa, In musulmin kake ganin zai iya, ka zaɓa, amma idan bai kana da tabbaci, kana da yaƙini, kana ji a ranka ba zai ba, wallahi kar ka zaɓe shi. Ba wata aya da ta ce shi zaka zaɓa. Duk wannan ƙaryar banza ce. A ɗauko aya a lankwasa ta ta daidai da ra'ayin mutum, ya nuna maka wayan ka zaɓa ne ka bar musulmi, wai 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 ka zaɓe shi kai wai wai wai. Ai hauka ake yi. Ka je asibiti man a ce ga musulmi ba ƙwararre ba likita, ga ƙwararren likita arne, wa zaka je? Wa zai duba ka? Wa zaka ba jikinka ya feɗe ka? Sai wannan ne da za a controlling kasanka da kai da 'ya'yanka da jikokinka da kowa, inda za ku rayu, inda peace ɗinku yake, depending on inda komai naku da means na samun ku da komai da komai a nan yake. Rayuwar ku gaba ɗayan ta kacokal a nan take, safety ku da komai duk a nan yake. Kawai yake ne ka ɗauka ka ba wani jahili saboda kawai musulmi ne. A yaudare ku da addini, a yi ta yaudaran mu da addini. Da Allah, Allah mu farka, da Allah, Allah dan Annabi mu farka, farka. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya ci gaba da tsare mu. Don wayannan mutanen kawai Allah ne kawai zai iya musu. Amma wallahi it's high time, ya kamata kowa ya farka daga baccin da muke. Wannan shirman ya isa haka.